346, shafi na 156, a layi na biyu bayan kalma ɗaya. Muna fasalin da ke magana dai akan kome, mutum ya dawo da matarsa bayan ya sake ta. To sai cewa inistamarra wan qadat lahiqaha talaqu alal asah. To idan mutum ya saki matarsa kuma sai ci gaba da rayuwa da ita, yana kwanciya da ita, kuma ba da niyyar ya dawo da ita ba, ba niyya a zuciyar shi, wan qadat har kuma inda ba a san sun yi dukhuli ba, mutum ne da an san ya auri mace, an san sun yi aure amma ba a san tare wasu ba, an ɗaura aure ba a san ta tare ba, ko iyayenta sun san ba ta tare ba. To sai ce sai ya sake ta. To kun ga idan mutum ya aure mace bai kai ga ya sa ita bai sake ta, to ba maganan komi, saki ne ba'i ne, sai dai a sake sabon ɗaura aure. To ya sake ta ba a san sun tare ba, to sai ce kuma zai dawo da ita, aka ce ai ba ka da dama, sai ce ai ya tara da ita. To in ta sadaka alal watsai qabla talaq, ko da sun gaskanta junansu ta ce eh haka ne akan saduwan kafin sakin, to babu wannan komai din. Sai ce wa ukhidha bi iqrarihima, kuma sannan a shari'a za a yi musu hukunci kuma da wannan iqrarin. Iqrarin da suka ce sun sadu bai ba shi daman komanta ba, amma kuma za a kama su da za a yi musu hukunci da iqrarin su. Iqrarin su yanzu da ya ce ya take ta, iyayenta sun zama iyayensa, ba zai kuma aure ta ba. Sannan kuma ya lizumce shi ya ciyar da ita na ta gama idda. To wannan kenan, bai da daman kome. Sannan kuma za a shi da ita za a yi masu hukunci da ikirarinsu. Sai ce ka da awawu laha ba'da in ta ma da ya ala tasdiq alal aswab. Haka nan kamar inda ya yi da'awan cewa ya dawo da ita ba da bayan gama idda, ta gama idda sai ce ai ya dawo da matarsa fitan kafin ta gama idda, ba kuma wani shaida ko dalili. In ta ma da ya ala tasdiq, in har sun ci gaba akan gasganta juna, ma'ana ta gaskanta ta ce eh ya dawo da ita, ba kuma shaida ba wanda ya sani, to shi ma ba wannan koman. Kuma tun sun gaskanta za a lizumta musu, za a musu hukunci da ikirarinsu. Wal musaddiqa an nafaka, wata gaskanta cewa abinda mijinta ya ce na kome ya yi ko kuma na kwantawa da ita kafin saki, to tana da ciyarwa. To wannan maimaitawa kawai Imam Khalil ya yi shi ya shiga cikin ma'anan za a yi musu hukunci da abin da suka yi ikirari. Sannan wala tudallaqu li haqqiha fil wata'i, sannan amma ko ba za a saka masa ita ba, ba duk da koman ba, ba za a saka masa ita ba saboda haƙƙinta da take da shi na maganan akwai saduwa taki. Walahu jabaruha ala tajdid aqdi bi rubu'i dinari, sai dai kuma ya samu shi mijin ya tilasta ta akan sabunta wani akadin da akalla ko da rubu dinari ne a fita daga rudani, sai ya samu waliyin ta ya ba da wani abu na rubu dinari sai ya jaddada musu, su jaddada musu ɗaura aure. In uban yaƙi a ta alƙali ya yi. Wala in aqarra bihi fakat fi ziyaratin bi khilafil bina, Badda inda shi a mijin ya ikirari bihi da saduwan kawai fi ziyaratin, a ziyara da ta kai masa ko shi ya kai masa, a ta kai masa ko shi ya kai mata. To in a ziyara ne wannan, ba zai tabbatar masa da mai yake suna da raja'a ba. Bi khilafil bina, saɓanin in tarewa suke, ya take ta takewan tarewa, to wani yana daman komi. Sai ce wa fi ibdaliha in lam tunajjas ka gadin awil ana faqat ta'awilani. To idan komen da ba a yi yanke ba, ba a yi yanke da shi ba, ba a zartar ba, shin to wannan koman ɓatacce ne koko ba ɓatacce ba ne? Za a jira lokacin zartuwar sai zartu. Shi ne ka misali ka gari, kamar ya ce gobe na dawo da ke, in Allah ya kai mu gobe na dawo da ke. To ai kamar ɗaura kan aure ne, ba ka ce mutum gobe ka ɗaura masa auren sadaka ba, amma sai gobe. To wani aure bai yi ba. To haka, to idan ya ce ya yi komanta amma sai gobe, in Allah ya kai mu gobe na dawo da ke. To wannan dawon bai yi ba, shin bai yi ba ne, ɓatacce ne koko awul ana koko a take anan zartacce ne, shikenan ta dawo. To an fasara mu da wannan fasaran guda biyu. Akwai wanda suke cewa nan ɓataccen kome ne, ba al'akari da shi. Wani suka ce a za a zartar da shi ɗin ne, shikenan kome ya tabbata. Waɗansu kuma suka ce a'a, za a bar shi ɗin sai goben, in goben ta yi to ta dawo. To wannan zai iya haifar da wasu abubuwa, ka misali kafin goben ta gama iddata, kawai jini ne uku ya fito, ko kuma ta mutu. Duk da ta mutu na hukuncin matarsa saboda sakin saki ne raja'i. Wala in qala man yaghibu in dakhalat faqad taja'tuha. Haka nan ma raja'a bai tabbata ba kome ga mutumin da zai ba shi zai tafiya, man yaghibu wanda zai faku ya tafi, sai ya ce ma matarsa in kika shiga gidan nan, gidan wane, to na dawo da ke. To wannan yana da alaka da ya taba ce mata in ta shiga gidan wane ta saku. To sai kuma zai kama hanya ya tafiya, ya san fa kuma akwai yiwuwan za ta shigan. To shine sai ya tare, ya ce zai tafi, ya ce in kin shiga gidan wane na dawo da ke. To wannan komin bai yi ba tun da lokaci bai yi ba, ai bata shiga ba, sakin ya tabbata. Ba zai ce ka ka ikhtiyarin amati nafsa aw zawjaha bi taqdir itika, kamar inda baiwa ce a lokacin da ake harkan bayi, ta zaɓi kanta ko ta zaɓi mijinta da ƙaddara wancan in an yanta ta. Idan mace na auren bawa, in ta samu yanci, to tana da zaɓin ci gaba da zama da shi ko ta ce ta ba ta zauna da bawa ba, shari'a ta bata. To ba za ta yi hakan ba kafin ta samu yancin. In ta yi hakan ba zartacce ba ne. Ma'ana idan ta ce baiwa ce, ta ce duk da na samu yanci to ni na zaɓi kaina kawai, ko kuma na zaɓi zama da mijina, to wannan ɓataccen zaɓi ne. Sai ran da ta samu ɗin sannan take da hukunci. Bi khilafi zati sharɗi taqul in fa'alahu zawji faqad faraktu. Saɓanin ma'abocin sharɗi wanda ita sharɗa ta yi tun lokacin da za a aure ta, ta ce idan zan aure ka ko za a ɗaura aure ga shi, ta ce ga sharɗinta cewa duk da ya ƙaro mata wata ko ya kaza, to al'amarinta na hannunta. To shi ta ce za ta shar, to sai ta ce in fa'alahu zauji faqad faraktu, idan mijina ya aikata wannan sabon shi to na rabu da shi. To wannan ba za a ce ba ta da wannan daman ba, yana aikatawa rabuwan ta zo, ba sai lokacin da aikatan ba.
Kawai ana jiranta in ya aikata shi kenan. To Allah ka amfana da mu.
Amin.
Allah ya kai mu darasi na gaba, sai mu ɗauki wa sa'atar raja'atu. Ma'ana ya kaka maka abubuwan da an mutum ya ce ya raja'a, raja'a ba ta yi ba, su ne ya tattauna a yanzu. Amma sai ya shigar da waɗansu hukunce-hukunce masu kama da su da juna, ko suke da alaƙa da rashin inganci, kamar ita zaɓin baiwa da makamantansu. To Allah ka amfani da mu.
Amin.
In akwai tambaya sai a ɗani. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya.
Amin.
Allah ka yi mana damuwa.
Amin.
Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi.
Amin.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Amin.
صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله.
الحمد لله رب العالمين.